2023, yayin da suka zama da shi confederation, wato suka ƙara siyasa a ciki, yayin da suka balle ma daga CEDEAO daga cikin irin waɗannan al'amura, suka ƙara confederation, suka ƙara siyasa, suka ƙara kuma economy, wato tattalin arziki da shauransu, duk da ya faru ya zama ɗaya. Suna da babban projet su, wato kenan za su yi kuɗin kansu, za su yi bankin su na kansu, kuma za su zo su kasuwanci su da kansu da kansu, wato ana saya da kuɗin su kuma suna yi da kuɗi. Amma matsalan da suke da shi a yanzu, wato farkon ma na sojojin ɗin kenan na yaƙi tukuna da 'yan ta'adda, ya yi kamari a can wannan ƙasashen guda uku gaba ɗaya. Kowane lokaci ana yi ana kai musu hari, wannan abin na birkita su ƙwarai da gaske. Amma suna bin projet su da suke yi, wato kenan suna so su samu rundunar sojoji da take da sojoji sama da 15,000. Domin sun lura cewa duk wani harin da ake kawowa, su 'yan jihadin, 'yan fashi, 'yan ta'addan ɗin ba su fin 10,000, 7,000 ko 8,000 a wannan lokacin. Ƙasashe biyun ɗin suna da mugun faɗi ƙwarai da gaske, wato Niger da Mali suka haɗu kuma da Burkina Faso. To kenan kowa dai yana da dukiya, kowa na da zinari a ƙasar shi, kowa na da iri irin dukiya. Wato kai dai abin da ya zama musu kenan matsala sosai sosai, wato kenan yin kuɗin su, su balle su yi kuɗin kansu kuma su yi tanadi. Shi wannan shine farko. Na biyu kuma suna da wani babban matsala, ba su da bakin ruwa. Ƙasashen duka guda uku ba su, suna amfani da ƙasashen da suka shaura a CEDEAO, suna amfani da Cote d'Ivoire da Senegal da shi Lomé da Togo da Accra ma duk suna amfani da bakin ruwansu saboda kawo kayayyakin su, magungunan su, abincin su, kayan sayarwa da komai da komai. Wanda zai haɓaka tattalin arziki ta nan yake bi. Har yanzu kuma da akwai matasa 'ya'yansu da suke sukulu a waɗannan ƙasashen da kake gani. Shi sa wannan abin watakila kake yake daga cikin abin da Ibrahim Traoré ya gani, yake ce to gara ma in dai za su kawo musu ma cikas su CEDEAO ɗin, ya zama da 'ya'yansu ɗin da suke tafiya sukulu a ƙasashen Larabawa ɗin, makarantun ɗin, su koyi wani sana'a dai wanda zai iya, ko da ba su samu aikin gwamnati ba, za su iya su bubbuɗe ma'aikata wanda zai iya yi. To a wannan ne kake ga Tiani yana irin nashi ƙoƙari, shi Burkina Faso yana irin nashi ƙoƙari, yayin da Mali ita kuma tana cikin matsala ƙwarai da gaske da 'yan ta'adda da suke ta kawo mata hari a wannan lokaci.
To amma a da ƙasar Nijar yanzu ana ganin kamar ta ɗauko wani hanya na wanda har Bankin Ba da Lamuni na Duniya ya yi bayani cewar wannan ƙasa ta Nijar za ta, wato tattalin arzikinta zai iya farfadowa. Ba mu je mu saurari wannan rahoto ɗin na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka gabatar mana. Bismillah.
Ziyara da ya kai wa Prime Minister Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine a wannan makon. IMF ya ce yana sa rai ƙasar ta Nijar za ta samu bunƙasar tattalin arziki da kaso 8.8, tare da hasashen cewa ƙasar za ta ci gaba da ɗorewa kan ci gaban da take samu, inda tattalin arzikinta zai haɓaka kaso 7.9 cikin ɗari. Ouattara ya ce za a samu wannan bunƙasa ta tattalin arziki ne saboda ƙwararan matakai da Nijar ke ɗauka wurin haɓaka tattalin arzikinta. Hakan ne ma ya sa ya jinjina wa Nijar ɗin tare da taya ta murna kan namijin ƙoƙarin da ƙasar take yi a fannin ci gaban tattalin arziki. A baya-bayan nan ƙasar ta Nijar ta duƙufa wajen ɗaukan matakai da suka haɗa da bunƙasa fannin wutar lantarki, inda ko a watan nan sai da ƙasar ta samar da sabuwar tashar wutar lantarki a Yamai don samar da ƙarin hasken lantarki a ƙasar. A bara ma Nijar ta ƙaddamar da tashar sola mafi girma a ƙasar mai fayafayen sola fiye da 55,000 waɗanda za su iya samar da megawatt 30 hasken lantarki, kamar yadda ministan ma'aikatar makamashi Muhammad Mustapha Barke ya bayyana. Haka kuma a makon nan ƙasar ta ƙaddamar da wata masana'antar sarrafa rodi da aka gina ta hanyar zuba jarin sefa biliyan 2, wadda za ta riƙa samar da tan 20,000 na rodi a duk shekara tare da samar da guraben ayyukan yi ga dubban matasan Nijar. Irin waɗannan matakan da Nijar ke ɗauka na bunƙasa ƙasar ne ya sa IMF ɗin ta ce za ta ci gaba da baiwa ƙasar goyon bayan da ya dace wurin aiwatar da ayyukan ci gaba a ƙasar. Duk da raba gari da Nijar ta yi da ƙasashen yamma da wasu hukumomi na ƙasashen yamma tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa ƙasar a watan Yulin bara, ƙasar na ci gaba da
Ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
To madalla, Alhaji Alash, ka ji bayani da wannan mai rahoto ya wallafa ko?
Na'am.
Kan ƙasar Nijar, anda yanzu haka wajen ɓangaren wutar lantarki da Sauran ɓangarori daban-daban sun yi bayani akan wannan abubuwan da ƙasar da ake ganin kamar tattalin arzikinta zai haɓaka. Me za ka faɗa akai?
A gaskiya dai, in dai aka yi bayani babu, muna daga cikin talabijin masu faɗa tun somi muke ce, wato su Turawan nan suna canja ra'ayin mutane, suna canja al'amura. A kowane lokaci za su iya su ɗauke ka da arzikinka da kake da shi na ƙarƙashin ƙasa, su saka daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa talauci. Har su je ma da baka bashi. Tun kai bincike ka gani, sai ka ga cewa ai ba a ba ma talaka bashi. A gaskiya in dai baka da abin biya, ko da wannan lokacin baka da kuɗi amma baka da abin biya, ba za a iya baka bashi ba ko a ƙananan bankunan mu a nan. Sai ka ga cewa suna ba ma ƙasa bashi kuma suna sa ta daga cikin ƙasashe
Alaƙa mai ƙarfi da asusun na
Nijar ta baiwa kamfanoni biyu lasisin haƙo da
daga cikin ƙasashen da ta fi kowace ƙasa talauci. Amma Nijar, bincike ya nuna cewa ai daga cikin ƙasashe guda uku na wanda an riga an tabbatar ma da binciken da aka yi na samun man fetur, Nijar ya saura kawai ta soma taco man fetur ta ne, shi kenan tana fitarwa. Kuma ga uranium, ga lithium, kuma tana da zinarin ɗin, kuma da waɗansu abubuwa kuma na arzikin ƙarƙashin ƙasa da take da shi da yawa. Babu dama a yanzu wani ƙasa ta ce Nijar nan ba ta da arziki. Tana da arziki ƙwarai da gaske, tana da damar ɗaukan bashi a ko ina dangane da arzikinta nan da take da shi. To dole ne inda aka ga waɗannan irin binciken ɗin da irin ƙwazo kuma da su sojojin ɗin suke yi, kuma shi a ce ba shi ga sun soma dawowa, su Turawan ne ai shi su soma dawowa.
Asusun bayar da lamuni na duniya wato IMF ya yi hasashen cewa tattalin arzikin jamhuriyar
Za ce to shikenan, za mu iya baku bashi ku ci gaba, za mu iya baku kaza, za mu iya baku kaza, don sun ga arzikin da kuke da shi, sun ga tattalin arzikin da kuke da shi, sun ga kuma ƙoƙarin da kuke yi na yin gaskiya a cikin al'amuran kasuwanci da shauransu. To kaga wannan dai ya soma ƙaryata abin da Turawa da suka sa a kan mutane cewa Nijar nan ƙasa ce wanda ta fi kowace ƙasa talauci.
Amma katsewan ƙasar Nijar da ƙasashen yamma, kai ba ga zai jawo Nijar ɗin cikas ba wajen haɓaka tattalin arzikinta, tunda yanzu tana kan gwiwanta ne, amma tana so ta fara rarrafe ko kuma ta fara tatata wajen ganin cewar tattalin arzikinta ya yi gwaɗi, ya zama abin yabo a faɗin duniya.
Na'am.
Ya kake gani?
Wato kasancewanta da rashin alaƙa da waɗansu ƙasashe na yammacin ɗin, wato ƙasashen Occident, za ka ga kamar su Faransa da sauransu. Ai akwai ƙasashe a cikin tarayyar Europe ɗin wanda suke supporting ƙasashen Afirka akan cewa Faransa na zaluntar su ƙwarai da gaske. To kaga ba za ka iya zama kai ne kake ba ma Faransa uranium, wato kai kake ba ta wato makamashi mai ba ta wutan lantarki.
Makamashi. Wutan lantarki.
Amma ita a garin a Nijar ɗin kuma ba su da wutan lantarki. A kai so shi haya suke yi wani sa'in ta Nijeriya su soma biyan wutan lantarki. To kaga wannan bai da wuyan yi yanzu, sai ka haɗa, ka haɗa da Rasha da ƙasar China, nan da nan za maka wutan lantarki. In kuma kana da wutan lantarki isasshe, shine wato shine foundation haɓaka tattalin arziki, na kafa masana'antu, na kafa kamfanoni da wane samun wutan lantarki isasshe, samun wutan lantarki isasshe yana daga cikin abin da zai baka ƙarfin gwiwa, abin da zai iya baka damar yin duk waɗansu irin kamfanoni da kake da za ka iya baje, ba za ka samu fitina ba.
na haɓaka tattalin arziki, na kafa masana'antu, da kamfanonika wanda zai rage wa nema wa 'yan ƙasa aikin yi. A yadda mai rahoto ya yi magana yanzu, yake bayani cewar a ƙasar Nijar ta yi babban katafaren maganaɗisu na wutar lantarki wanda yake amfani da hasken rana.
Haka.
Kaga wannan zai iya yi wa ƙasar Nijar da hasken rana ba irin wadda aka saba da shi a sauran ƙasashen duniya ba?
Eh to ai dama wutan lantarki da an kasa su kashi uku ne ma nake gani yanzu.
Na'am.
Da akwai wutan lantarki da ake samu ta ruwa. Wato ruwa a yi shi a yi barrage sai dosa ba da wutan lantarki. Da akwai kuma wutan lantarki da ake samun shi ta hasken rana.
Ta hasken rana.
Eh, wato ana kiran shi wannan solar. Shi ma duk yana aiki, yana da ɗan matsala don wani sa'in ranan bai da yawa, wutan ɗin bai da ƙarfi sosai domin tarawa yake da rana, da daddare kuma shi soma dosa watsawa.
Bai da ƙarfi. Sai ya watsa.
To shi kuma yana da shi ma to yanzu da akwai kuma wutan lantarki da ake da uranium.
Asusun bayar da lamuni na duniya wato IMF ya yi hasashen cewa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar zai ƙara bunƙasa a ragowar kwanakin wannan shekara da ma shekara mai zuwa.
Shi kuma ana ce wato shi ake kira wai nuclear civil. Wutan lantarki da ake shi da wato tsara yin shi bai da nisa da yin bomb nuclear na, wato yin shi kai dai degree din na shashi shi ne
Daraktan IMF a Nijar, Watara Watabona, shi ne tabbatar
Na wuta
ake ɗan ragewa a yi shi daidai na na wuta.
na ba da wuta. To in ka kula, ƙasar Nijar tana da arziki guda biyu.
In ka ga guda biyu.
Tana da uranium Tana kuma da rana wanda Allah ya albarkace ta da shi.
Rana.
Kai ba ga cewa hakan idan ƙasar Nijar ta dukufa a kai za ta iya fita daga cikin tudun na tsira ba wajen samun wutar lantarki da haɓaka tattalin arzikinta da kuma kafa manyan kamfanika da masana'antu domin ragewa ko kuma ba wa 'yan ƙasar aikin yi?
Shine abin yabawa, shine ma abin yabawa. Wato kenan, wato shi kaga General Tchiani, wato da shi da équipe shi nan sun yi tunani mai kyau ƙwarai da gaske. Wato da wannan za a fara. In ba ku da wutar lantarki isasshe, da kamar wuya ku yi waɗansu kamfanonin za su yi aiki. Ba za ku yi aiki da ko batiri ba da wane ne, ba zai yiwu ba. Ko kuma shauran daga wutar lantarki ne kuma man petrol. Da su ne aka fi manyan kamfanoni suka fi aiki. Tun da yanzu kaga ya zaɓi cewa zai zuba kuɗaɗe ƙwarai da gaske saboda ya faɗaɗa, ya ƙara ƙarfin wutar lantarki domin ya yi amfani da abin da Allah ya ba su, wato rana da kuma uranium. To kaga waɗannan guda biyun nan shi su fara yi da su, duk kuɗin da zai zuwa ba zai zama asara ba a kowane lokaci. Domin samun wutar lantarki zai ƙara ma kamfanoni da kuma masu zuwa kafa kamfani daga waje, zai ƙara musu ƙarfin gwiwa, ba za su samu matsalar wuta ba. Shikenan za su iya zuwa su shirya su yi muku kamfanoni.
Su zuba hannun jari.
Su zuba hannun jari da gwamnati da wane ne, shikenan shi ka ga dukiya na bunƙasa ko ana samun aiki daban-daban a ƙasa yayin da kuke da wutar lantarki isasshe.
Idan muka yi la'akari da yawan fita daga ƙasa da matasa suke yi, za mu ga ƙasar Nijar tana sahun gaba a nahiyar Afirka wajen yadda 'ya'yan ƙasarta suka watsu a ko'ina a duniya domin neman abin da za su kai bakin su bahana, wato za su yi rayuwa da shi na yau da kullum. Ba sa samun wannan rayuwa a ƙasar Nijar. A wannan gwamnati kana ga cewa za ta yi uwa ta yi makarbiya wajen dawo da 'ya'yan ƙasarta domin su zo su zuba idanu ko kuma su ci gaba da gudanar da ayyukansu a ƙasar Nijar ba tare da wata matsala ko katsalandan ba?
Daga cikin fitowan da shi Tiani ya yi, wanda yayin da ya nuna abin da yake so yi da shauransu, ya yi wani wato entretien, ban san yadda kuke kira da Hausa ba, da Hausa kuma ya yi, ya ba da bayani yadda za a yi. Daga cikin jawabin shi ya nuna cewa suna daga cikin yaƙin da suke da shi ne su dawo da matasa. Su dawo da matasa cikin Nijar kuma su koya musu sana'a daban-daban wanda zai sa su zauna a ƙasar Nijar. Domin yanzu haka suna lura da matasa daga waje, suna taimaka musu, yana ci musu kuɗi sosai sosai, kuma suna asaran hannun aiki a ƙasar Nijar. Wato daga cikin jawabin da ya, daga cikin yaƙi na farko yana daga cikin wannan al'amari.
Ajandan da ya saka gaban shi.
Har zo su kawo misalin mata da ake bari shekaru 10, shekaru 20 suna nan suna jiran mazajen su, ko da yake kuna turo musu, yake ce ai gara dai ku dosa ɗan zuwa kuna komawa a kowane lokaci. To kaga yin wannan, in dai suna da wutan lantarki, suna da kamfanoni da su da, daga dai an ƙare wutan lantarki nan, yadda FMI ta yaba, ai ta san abin da ta gani a wannan ƙasa. FMI matsalan ta dai ta sa kuɗin ta, tana ƙoƙarin ta shiga yadda
Don tana zuba idanu kar a je a yi wadaƙa da kuɗinta.
Yawwa, tana zo ta shiga ta ga ya kuke aikin gwamnatin ku a kowane lokaci. To wannan ne yake fitina. Mu muna daga cikin ma waɗanda suke kyaman FMI, domin shi ga cewa abubuwa guda biyu ne, al'amarin kuɗi nan guda biyu, da Bankin Duniya da Bankin Lamuni, da shi ga cewa Faransa, wato Europe
Nijar zai ƙara bunƙasa a ragowar kwanakin wannan shekara da ma shekara mai zuwa. Daraktan IMF a Nijar, Ouattara Watabona, shi ne ya tabbatar da hakan a yayin wata ziyara da ya kai wa Prime Minister Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, a wannan makon. IMF ya ce yana sa rai ƙasar ta Nijar za ta samu bunƙasar tattalin arziki da kaso 8.8 tare da hasashen cewa ƙasar za ta ci gaba da ɗorewa kan ci gaba da take samu, inda tattalin arzikinta zai haɓaka kaso 7.9 cikin ɗari. Ouattara ya ce za a samu wannan bunƙasa ta tattalin arziki ne saboda ƙwararan matakai.
Shi fiye da haka ba. Ɗiban zinari ba tare da wani ba, aikin noma, kiwo, duk waɗannan ba za ku iya sayarwa ba, ku tura shi har ƙasar waje, a shi ku sayar ma makwabtanku, makwabtanku kuma CEDEAO ne. Dole ne za ku yi kasuwanci da shi, dole za ku yi amfani da port, dole za ku yi komai da komai da su a kowane lokaci. Kaga irin wannan abin in ya kai da cewa wato suka haɗu irin yin gwangiri hanyar jirgi, wanda zai haɗa su su duka uku, kuma wanda zai haɗa su da bakin ruwa kamar guda biyu haka, ko Senegal da Côte d'Ivoire da waɗansu da za su zuba kuɗi a haɗa su da jirgi zai zo su kawo musu kaya.
hanyar jirgin ƙasa
Wannan duka na farko kenan. Na biyu kuma manya-manyan hanyoyi wanda zai zo su taimaka musu da yin waɗannan ayyuka. To waɗannan abubuwan suka yi su kuma suka samu wuta mai ƙarfi, to shikenan za ka ga yadda Nijar za ta bunƙasa ƙwarai da gaske. In ta soma bunƙasa kuma dole ne za su nemi matasansu da suke waje su sake Dawowa. Matasan da kake gani rashin abin yi ne wani sa'in a inda suke, amma in za su samu abin yi a ƙasashen su, ya Turawa suke zama a ƙasashen su, ai don suna da abin yi ne. Su man ba su da abin yi za su zo a yi. Mu kan muna daga cikin masu kwaɗayi cewa nan da shekaru 50 ko 60 zuwa ma 100 za ka ga Turawa ne za su zo su zuwa neman kuɗi a ƙasashen mu na Afirka.
Kamar yadda ake tururuwa zuwa can ƙasashen su ko?
Yawwa, yadda za a kai da irin wannan ana tururuwa zuwa ƙasashen mu na Afirka.
A da idan muka lura da irin hangen nesa da Tchiani yake da shi wajen gudanar da harkokin mulkinsa, ya sha bamban da na 'yan siyasa.
Na'am. Na'am.
Wanda na 'yan siyasa akan samu tashen hankula, akan samu badakala da kuɗin gwamnati, akan samu waɗanda suke rubda ciki da kuɗaɗen talakawa.
Na gani.
Kuma a gaskiya akwai matsaloli wajen tsaro da sauransu. Kai baka ga cewan kamar gwamnatin sojojin ko gwamnatin da ake ganin cewa ana kyama sun fi tagaza wani abin ku zo mu gani ba wajen yi wa talakawansu aiki ba?
A gaskiya ai mu mun kasance, to a bakan damiya nake so faɗa, mun kasance masu gaya ma mutane cewa gwamnatin sojoji da kuma irin juyin mulkin yanzu, muna kiran shi juyin mulkin zamani, ya fi ma talakoki alheri da irin zama 'yan siyasa da ƙarya da wani da neman goyon baya. Ɗan siyasa shi je shirya da Faransa. Za su ce to shikenan, mu za mu sa ka ci wannan zaɓe. In ka ci wannan zaɓen ga abin da za ka ba mu. Duk waɗanda yawancin dukiyar ƙasar kaf shiga ga ya ba su, ya ba mu Faransa, ya ba ma waɗannan ƙasashen da suke nan baƙi. Wannan shi kuma soja ne, ya ga abin da ake yi kuma ya daɗe, Tchiani ya daɗe a cikinsu, yana aiki a kusa da su, yana gani yadda ake tafiyar da, yana gani yadda ake tafiyar da dukiyoyin ƙasar ɗin, yana ganin zaluncin da ake, yana ganin komai da komai da ake yi, har ya kai shi da cewa kai abin ya isa haka.
Yana aiki da shugabannin ƙasashe.
To kaga da ya je dai ya kai matsayin da ya ce abin ya isa haka, gaskiya 'ya'yanmu talakokin ba su ci gaba da wahala, kuma waɗansu suna jin daɗi ba, kuma baƙi ma suna jin daɗi. Wato she ya kai da cewa 'yan siyasa wannan lokaci su ba zumna a lokacin da za su ɗan ɗaga kai, sha ce za turo musu 'yan ta'adda. Ga jihadist sun shigo, sai kana ne shiga ji wata ɓangaren Niger kawai ta fashe ana ta kashe mutane. Dole ne ka mayar ko ka nemo su kuma ka sake ba su abin da suke. To shi soja ya ga duk wannan al'amarin kayan da ya zo ya ɗauki wannan mulkin, kuma ya faɗa ya sake ya faɗa ya ce shi fa shi dai ya mutu don aiki, saboda aiki je saboda talakoki su ji daɗi, saboda talakoki su ci kuɗinsu, kuɗin ƙasansu.
Su ci kuɗin ƙasarsu, arzikin ƙasarsu.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba shekara da shekaru Faransa tana ɗiban uranium. Yawancin wutar lantarki a Faransa kashi 80% wato da uranium ake yi shi. Amma su a Niger ko garin man da Arlit ma da ake ɗaukan ma uranium ba su da wutar lantarki.
To ba mu je mu saurari wani rahoto wanda wakilinmu na ƙasar Nijar ya shirya mana musamman akan ƙwace lasisi da aka yi aka ba wa 'yan ƙasa na gari waɗanda suke da kishin ƙasa domin su ci gaba da gudanar da ayyukansu da sarrafa uranium a wannan ƙasa da kuma waɗansu ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa na ƙasar da Nijar take da su.
To kaga ba zai yiwu ba wannan al'amari.
Bismillah.
Tare da samar da kusan guraben ayyuka 1,000 ga matasan ƙasar Nijar, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana. Yusuf Yamud, shugaban ƙungiyar farar hula ne ta Ems Wasan reshen Agadas, ya bayyana hakan a matsayin abin farin ciki.
Abun farin ciki ne saboda ganin cewa yau babban burinmu shine arzikin da Allah ya ba mu ya kasance kamfanoni na ƙasa su ne ke fiddo su, kamfanoni waɗanda gwamnati ne ke jagorancin su ko kuma al'ummar Nijar su ne suke da hannun jari a ciki, ya kasance waɗannan kamfanoni su ne ke hako arzikinmu yadda arzikin duka zai kasancewa a ƙasar tamu ta Nijar ba tare da wata ƙasa ta zo ta kwashi kaso mafi yawa ta bar mu da abin da bai taka kara ya karya ba. Kuma bayan wannan kamfani na Simco, har shi kamfani na Madaouela, wato Mamiko, shi ma ya samu wani permis wanda ya dawo ga hannun gwamnati, wanda da waɗansu ne ke da shi. Me kun san idan wa'adi ya yi ba ku yi aiki da permis da gare ku ba, abin shi na dawowa ga hannun ƙasa, mallakin ƙasa. To wannan kamfanin ƙasa na Madaouela shi ma ya samu permis wanda a nan matasa da dama za su samu aiki, tunda ana zance har wurin mutum fiye da 1000. Kenan muna cewa lalle wannan babban abun alfahari ne, musamman idan aka yi la'akari a cikin wagga tahiyar da ake, duk wani aikin da ɗan ƙasa ya iya To ba za a kiro wani daga waje ya yi shi ba. Idan kun ga wani ya zo daga waje ya yi aiki, to sai in a kasa babu wanda ya iya wannan aiki. Haka su 'yan kwangilanmu da duka sociétés da gare mu masu yin sous-traitance, duk aikin da suke iya yi idan akwai shi su za a ba kan a kai a nemo wadansu a waje. Kenan muna iya cewa alheri ne zai samuwa sosai.
An dai shafe shekaru da dama kamfanin ƙasar Faransa na Orano na fitar da arzikin uranium a yankin Arlit da ke jihar ta Agadez, amma kawo yanzu ba a ga canji ga al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki ba. Dalilin da ya sa wasu 'yan farar hular suka bayyana cewa ya kamata kamfanonin biyu da aka ba wa lasisin haƙo da wannan uranium a ga canji ga al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki ta hanyar sama musu ababen more rayuwa, kamar yadda Muhammad Abdulrazak ke cewa.
Sai dai fatan cewa su ma su yi aikin da za a kawo canji, talakawan da a cikin wurin zuwa ga talakan ƙasar duka su tabbata lalle an samu canji. Abu ya fito ga hannun azzalumai ya kuma ga hannun masu abin shi. Shi muna son lalle a gan shi a ƙasa. Paske ba maido a hannun gida ba, to shi ma kuma sai an tabbatar da ya zamanto alheri ne. Ka a je a yi wanda yake ba a zato ba a tsammani. An kame ma wanda yake katon munafiki an gani, kuma an zo an ba wanda yake gani gida an sa tammaha kuma tammaha ba sun abin da ya kamata al'umma an ga wurin su ji daɗi har su da kansu a gamanto suna faɗi kuma a gan shi a aikace. Amma duk abin da in dai ba su ji daɗi ba a aikace kenan gidan jiya ne. Mun fata muka duk abin da shafi abu na rayuwa ya zamanto mai sauƙi ne ga al'umma da wannan wurin da kuma jihar mu ta gaba ɗaya.
A taron ministocin da ya gabata ne dai gwamnatin ƙasar ta bayyana amshi lasisin haƙo da uranium king ga kamfanin ƙasar Faransa Orano tare da bawa kamfanonin cikin gida. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.
Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
To madalla, a da kaji wakilin Bakandamiya TV da yake can Agadez, ya wanda ya haɗa mana rahoto na musamman akan tattalin arziki ko kuma
canji.
Yau abin da ƙasar Nijar take nema ta dogara a kai, kuma an canja akalan tafiyar da duk harkokin, an dawo 'yan ƙasa da abinsu cewa 'yan ƙasa nagari waɗanda ba za su yi almundahana da abubuwan da Allah ya hore wa ƙasar Nijar ba, su za su tafiyar da waɗannan abubuwan.
Far kare ambaliyar ruwa ne a cikin unguwanni hukumomi a Agadez suka yunkura na kwashe gadoji a daidai lokacin da ake samun
Ƙasar kai ya kake gani a wannan abin da ka hango, shin ya kamata a yi koyi da ƙasar Nijar ko ƙasar Nijar ta yi daidai ko bata daidai ba?
Wannan abu yana daga cikin abubuwan da muka dosa ba mu ƙasashe da yawa shawara akan cewa kwato lasisi da ba mu 'yan ƙasa lasisi. Shi gaji waɗansu 'yan siyasa suna cewa 'yan ƙasa ba su da kuɗi. Ai babu, ai wani wanda shi bature da zai zo da kuɗi dole ya nemi ɗan ƙasa.
Dole ne.
Ya yi da shi. In ya yi da shi kaga zai ɗauki waɗansu ɗunguwan kuɗin da zai dosa ba shi a kowane lokaci, kuma zai dosa ba gwamnati nata. Kaga hannun kuɗin da yake shiga gwamnati ya zama biyu a wannan lokacin. Dole ne je da shi. Su waɗanda za ba su lasisi yanzu aikin su su je su nemi kamfanoni ko a ƙasar Turai ko a ina, su kam za su iya saka lasisin su a talla. Sai shi kenan, mu ba mu da kuɗi amma ga abin da muke da shi na lasisi. Shine marché ai da kake ji, shine kake ji bourse nan da wane ne wane ne, shine kwangila ɗin na ƙwarai.
'yan kwangila.
Kagan ka zo yanzu wato bayan zaka shirya da gwamnati zaka ba su nasu irin abin.
Nijar ta baiwa kamfanoni biyu lasisin haƙo da uranium a Arlit da ke cikin jihar Agadez.
Don gwamnati a irin wannan yarjejeniya tana ce musu shikenan mu za mu ba ku fili na gina wannan kamfanya, za ku ɗauki muna kaji kamar guda 10 ko 7 a cikin kamfanyan ku, muna so mu samu directeur kamar biyu ko uku a cikin kamfanyan ku, kuma sauran technician da wane za su aiki kai tsaye a cikin waɗannan kamfanya.
Lasisin Inzuwa da tsohon kamfanin Orano ke riƙe da shi an baiwa kamfanin ƙasa na Tsimco SA. Haka kuma an sake a baiwa kamfanin Mamiko lasisin Madawaila.
To wannan shirin su ne daga in ya ƙare wannan shirin da gwamnati ba zai iya ma nesanta wannan shirin ba, shi ya kawo lasisi, ya kawo kuma ɗan ƙasa wanda shi ne yake da wannan lasisi. To shi kenan kaga aka sa hannu shi da shi da ɗan ƙasar ne suke da wannan aiki, amma lasisi na ɗan ƙasa ne. Wannan kasancewan ka kai ne mai lasisi ɗin shi ya kasance wani kuɗi na daban da ake zuba maka. To kaga kai ma za ka yi buɗe ɗan su ɗan kasuwancin ka, za ka yi ko su ɗan transport, su ɗan transport, su camion, su wane, za ka ɗauki yin aiki kai ma yan aiki, kuma za ka ɗan san su kan kwamfanyan ka na su ta ko da ba ku da competence nécessaire, za ku iya samo su daga waje.
Kuma za ka rage za ka rage ai, za ka rage wa ƙasa, za ka ɗauki 'yan
Za su irin wannan abin ne zai iya kawo har mu kai har mu kai da cewa a yau na an wayi gari Turawa suna zuwa neman aiki a ƙasashen mu.
Ci gaban ƙasa.
Domin inda ba su ba ne suke da waɗannan lasisi, dole ne su zo su nemi waɗanda suke da lasisi.
Kuma dole su yi ba su bi ta bayan ɗan ƙasa.
To kaga in ka zo kuma akan ka mai kuɗi mai matsayi, ka zo ka samu ɗan ƙasa da lasisin shi, kai kwamfanyan ka da shi, in ka ce a zan je ɗebo gwanayen aikin ɗin, A ƙasa na. Dole su biyo ka su zo su yi aiki a ƙasa.
Dole.
To kaga in sun zo ma, ko da kuɗin su bai shaura, kuɗin su je saura, ko sayan baradi, sayan abinci, sayan nama, sayan wane ne dan ko ɗaukin masu boyi su wane ne, ga ba haraji wannan na gwamnati ne.
Da kuma haraji, haraji ya zuba wa ƙasa.
Wato wannan na yadda kuɗin je iso ƙasa.
Domin tattalin arzikin
zai isa har wajen talaka, har wajen mai sayar da tumatur a kasuwa. Kuɗin je iya isowa wannan lokaci. Kaga dai yayin da aka zo nan ake tafiya ɗebo yan aiki daga Turai ana kawo su, kaga je kai da cewa ba shi an ɗebo su ba ma, su da kansu za su zo su zuwa. Wannan shine siyasan da koyaushe muke ta faɗa, koyaushe muke faɗan ƙasashen Afirka su yi irin wannan siyasa. Da an fara irin siyasar ne a Nigeria dangane da man fetur. Ba ka iya zuwa kai tsaye ka je ka sayi man fetur a gun gwamnati ba. O'o, mai lasisin sai maka da man fetur shi ka neme shi. To shi kasance ma kowa da kowa duk mai lasisi ya samu kiliyan shi guda ɗaya. To kenan kowane lokacin ka samu shugaban ƙasa yana so ba ya zama da kai mai kuɗi, ya ɗauki kashe a yi ƙoƙari kawai baka lasisi. In aka baka lasisi a Nigeria na sai da Eh, kai kuɗi ka kuɗin ɗin kuma je zauna
Shikenan. An baka hanyar. Kuma dole ne kai
Za ta biya dala miliyan 10 a matsayin kuɗin farko, tare da samar da kusan
a Najeriya. Je zauna Najeriya.
Wannan dabara ƙasar Nijar da suka bi.
guraben ayyuka 1,000 ga matasan ƙasar Nijar, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana.
Yawwa, su bunƙasa.
Yusuf Yamud, shugaban ƙungiyar farar hula ne ta Wasan reshen Agadez, ya bayyana hakan a matsayin abin farin ciki.
Ka san yawanci 'yan siyasa da suka sun yi suna ƙoƙarin cewa ko ta kowane hali a kifar da irin wannan gwamnati na sojoji.
Abun farin ciki ne saboda ganin cewa yau babban burinmu shine arzikin da Allah ya ba mu ya kasance kamfanoni na ƙasa su ne ke fiddo su, kamfanoni waɗanda gwamnati ne ke jagorancin su ko kuma al'ummar Nijar su ne suke da hannun jari a ciki, ya kasance waɗannan kamfanoni su ne ke haƙo arzikinmu, yadda arzikin duka zai kasancewa a ƙasar tamu ta Nijar
Da su ne suke da hurumi na samun irin waɗannan harkoki. Yanzu ƙasar Nijar ta canja, ta ɗauko waɗansu sababbi waɗanda ba a san su ba ma, ba a san ma cewa za su iya ko ba za su iya ba. Kai ba ga rashin ƙwarewa ko kuma neman a tumɓuke waɗannan sojojin da kan mulki, ba ga cewa zai iya kawo cikas ko nakasu ga tafiyar tattalin arzikin ƙasar?
Dama kan haka abin da yake ai.
ba tare da
Wannan ya ce ni sabon salo ya kawo ai. Dama duk lasisi ba suna nan ba, amma ba ma ɗan ƙasa ai.
Ta kwashi kaso mafi yawa ta bar mu da abin da bai taka kara ya karya ba.
Turawan din suka zo shirin su da yarjejeniyar su, ku ba mu lasisin kaza.
Kuma bayan wannan
Direct, direct.
Eh, ku ba mu lasisin kaza da gwamnati suke gwamnati kuma su suka zo su ɗauko yan aiki su suka ɗauki ƙanana ƙananan yan aiki da ba su samun na jaka 100 ko jaka 200 a wata.
kamfani na Sinko, har shi kamfani na Madawaila, wato Mamiko, shi ma ya samu wani permis wanda ya dawo ga hannun gwamnati, wanda da waɗansu ne ke da shi.
Ƙananan ƙananan aiki su ta wulaƙanta su suna ba su ma wani jaka 50 a wata.
Me kun san idan wa'adi ya yi ba ku yi aiki da permis da gare ku ba, abin shi na dawowa ga hannun ƙasa, mallakin ƙasa.
Kuma suna abin da suka ga dama, kuɗin shi su kuɗi da suka ga dama suke zuba gwamnati. Domin me? Shi ga cewa yawancin 'ya'yan aikin gwamnati ɗin su ma suna da hannun jari a ciki.
To wannan kamfanin ƙasa na Madawaila shi ma ya samu permis wanda a nan matasa da dama za su samu aiki, tunda ana zancen har wurin mutum fiye da 1000.
Ba ma wani hannun jari suke da shi na haka ba, turawa suna ba su ɗan kuɗi kawai, wato na aljihunsu. Wato kenan sai su kasance wato su kashe su ƙara talauci a ƙasa, su kuma su tara kuɗaɗe.
Kenan muna cewa lalle wannan babban abun alfahari ne, musamman idan aka yi la'akari da a cikin wagga tahiyar da ake, duk wani aikin da ɗan ƙasa ya iya, to ba za
Za su su kai kuma ƙasashen su ma 'yan aiki mu kamar su ministocin su ba su da imani, ba su da tsoro.
To ai suna
a kiro wani daga waje ya yi shi ba.
Ministocin 'yan siyasa shi sa zaka ga mutum shi zuba kuɗi akan ɗan siyasa, domin ya san ya zama ko minista ne shikenan, lasisin kaza, lasisin kaza, duk wanda ya zo dai shikenan ni zan sa shugaban ƙasa ya bashi, ya ba ma bature, ya ba bature, bature ko je su zuba mai ɗan kuɗi.
Idan kun ga wani ya zo daga waje ya yi aiki, to sai in a ƙasa babu wanda ya iya wannan aiki. Haka su 'yan kwangilanmu da duka societan da gare mu masu yin sous-traitance, duk aikin da suke iya yi idan akwai shi, su za a ba kan a kai a nemo waɗansu a waje.
Wato kenan kuɗin nashi ne da shi da dangin shi. Kaga 'yan ƙasa 'yan ƙasa kuma ba abin da suke samu.
Kenan muna iya cewa alheri ne zai samuwa sosai.
Oho haka ake raba irin waɗannan lasisi wannan ai sabon salo da ai mun daɗe muna magana akan haka, akan irin waɗannan salo da muke so ƙasashenmu na Afirka su zo su yi wannan.
An dai shafe shekaru da dama kamfanin ƙasar Faransa na Orano na fitar da arzikin uranium a yankin Arlit da ke jihar ta Agadez, amma kawo yanzu ba a ga canji ga al'ummomin da
Ba wani abu ba ne mai wuya fa. Lasisin nan mu muke baku, shikenan muke ba ma baku. Kai bature da zaka zo baka da wani dama ka nemi ɗan ƙasa mai lasisi irin wannan aikin da kake so, shi a sa shi a gaba shine je komai da sunan shi da sunanka, kuma kai zaka kawo kuɗi, kai zaka kawo kuma wanda suka kware da irin wannan aiki, kuma shi ma zai kawo yan aiki, shi ma na da hannun jari, gwamnati na da hannun jari, kowa da kowa, kuma ga harajin gwamnati kana biya.
a wannan yanki ba. Dalilin da ya sa wasu 'yan farar hular suka bayyana cewa ya kamata kamfanonin biyu da aka ba wa lasisin haƙo da wannan uranium a ga canji ga al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki ta hanyar sama musu ababen more rayuwa, kamar yadda Muhammad Abdulrazak ke cewa.
Shikenan ka kawo yan aiki ma kuɗin su za su je da hajji isa da kuɗin sayan tumatur da wane ne, yan kasuwa masu sayar da tumatur da albasa ma duk kuɗin je isa can.
Sai dai fatan cewa su ma su yi aikin da za a kawo canji, talakawan da a cikin wurin zuwa ga talakan ƙasa duka
Amma ya kasance kuɗi duk fita yake yi.
Are wannan abin ba zai iya kawo wa ƙasar Nijar, zai kawo mata ci gaba ne ko kuma zai kawo mata nakasu ne?
su tabbata lalle an samu canji, abu ya fito ga hannun azzalumai ya kuma ga hannun masu abin shi.
A gaskiya ci gaba je kawo musu.
Shi muna son lalle a gan shi a ƙasa.
Shi sa yanzu nake gane wato abin da Tchiani ke shi sa dole ne fara zuba kuɗi a wutar lantarki.
Ba su kafa maido a hannun gida ba. To shi ma kuma sai an tabbatar da ya zamanto alheri ne. Ka a je a yi wanda yake ba a zato ba a tsammani.
In ya zuba kuɗi a wutar lantarki kuma lasisi ne ya ba ma 'yan ƙasa, shikenan ba wani irin aikin da ba za su iya yi ba a ƙasar Nijar.
An kame ma wanda yake katon munafiki, an gani kuma an zo an ba wanda yake gani gida an sa tamaha kuma tamaha ba su abin da ya kamata al'umma an gurin su ji daɗi har su da kansu a gaban suna faɗi kuma a gan shi a aikace.
Kai wato ka hadda irin lasisin ma haƙo ma uranium a ba ma ɗan ƙasa, a ba shi ya zauna abin shi, ba dole ba ne shi yana da kuɗi.
Amma duk abin da in dai ba su ji daɗi ba aka shi kenan gidan jiya ne.
Ya zo masu kuɗi da masu ilimin haƙa ɗin za su zo su neme shi.
Mu fatan muka duk abin da shafi abu na rayuwa ya zamanto mai sauƙi
Kuma dole a yi da su.
Dole a yi da su. Gwamnati in baka da wannan ba za su yi da kai ba.
ne ga al'ummar da ke wannan wurin da kuma jihar mu ta gaba ɗaya.
A taron ministocin da ya gabata ne dai gwamnatin ƙasar ta bayyana amshi lasisin haƙo da
Kai ma to kaga irin wannan yana ƙara mutum ya kafa makarantu da kuɗin shi da yake samu, yana samun ɗan kuɗin shi a
Ɓangaren lafiya,
uranium kin ga kamfanin ƙasar Faransa
makarantu, zai iya yi transport
lafiya,
Orano tare da bawa kamfanonin cikin gida.
ɓangare ya zai iya asibitin shi na biyan kuɗi, duk wanda na je
ɓangaren ilimi
Ashiru Alhaji Bakandamiya TV.
yi Ɓangaren ilimi shi ne ku kuna ba shi kuɗi, ku kuna aikin da kuka fi shi iyawa.
Da manufar kare ambaliyar ruwa ne a cikin unguwanni, hukumomi a Agadez suka yunƙura na kwashe gadoji a daidai lokacin da ake samun sabkar ruwan sama a wannan lokaci.
Amma shi kuma albarkacin lasisin nan da yake da shi, kaga zai iya kikkawo waɗansu ma'aikatu daban-daban ma da ba ta da alaƙa ma da wannan aikin shi ka dosa mamaki wannan so su ci wannan ina ya samu kuɗi, wannan ina ya samu kuɗi.
Toshewar magudanan ruwa a kan hanyoyi na daga cikin musabbabin samun ambaliyar ruwa a cikin
To kaga duk irin waɗannan abu ne, kana da lasisi shikenan kana zaune abinka. Na tuna abin da lasisi ya yi a ƙasarmu na Kamaru ƙwarai da gaske, inda muke yin kantu, muna yin mai a kowane lokaci, shi a ba ma mutum ɗaya lasisi wanda shi kaɗai ne yake tafiya a ɗauko kantun ɗin a wata uku.
Ya ɗauko shuga ya kawo ƙasa, ya kawo.
Ya ɗauko zuwa shi ne a wata 3 shi ne zai zo ajiye a ɓangaren ku, wato ƴan ƙananan jihar ku, department department, shi zai zo, wato duk region sha su zo ana siya gun shi, shi kuɗi masu kuɗi yana suna bunƙasa. Wata 3, wani wata 3 a ba ma wani daban, wani wata 3 a ba ma wani daban, haka aka dose a lokacin a kake ga a lokacin mutane suka dosa ce kuɗi na yawo sosai sosai.
Kuɗi na zagayawa.
Eh, kuɗi na zagayawa. Lasisin sai da manja, lasisin sai da kantu, lasisin sai da shinkafa, sai da diamant or, sai da shinkafan Kamaru.
Sai da shinkafa.
Lasisi in aka baka lasisin nan, shi banki kawai ta maka da ɗan kuɗi da za ta nemo maka kuma wanda zai iya kawo maka wannan kayan, kuma ta biya duwani ta yi, kuma kai kam ka ɗauka ne ka sayar.
Kai dai kana da kwastomomi.
Yawwa, ka sayar.
To Alhaji Danash, a wannan tafiya da ƙasar Nijar ta ɗauko, kana ganin cewa ya sha bamban da gwamnatocin fararen hula da suka shuɗe?
Na. A gaskiya ba ma da gwamnatin fararen hula kawai na kurkusa da mun nan ba. Eh, wato ya sha bamban ƙwarai da gaske daga gwamnatin da aka yi tun somi, tun lokacin da aka samu incin kai a ƙasar Nijar. A ƙasashen mu na Afirka da yawa, wato in aka so mu wayewa, aka samu mutane masu gaskiya, masu ƙaunar al'umma, su ne suke iya dawo da muna da irin waɗannan abubuwa. Domin a lokacin sha dosa ɗaukar mu jahilai, muna ma Afirkan ne, ba su yi aiki kaza ba, ba su wan ba su lasisin ma me za su yi da shi, sai ga an ce a ba turawa shi. A lokacin ake ba ma turawa, baki kan bai san ma me ake ciki ba, a ɗauke shi aiki ana biyan shi jaka 50, ana wulaƙanta shi, kuɗin shi ne, kuɗin ƙasan shi ne, a nan aka haifi kakan kakannin shi, bai da wani ƙasa da tafi wannan, dole ne ya rayu da arzikin ƙarƙashin ƙasan shi.
Alhaji Danash, abin da ke so in sake tambayan ka akai, ka san gwamnatocin Afirka suna da wani rayuwa da suke yi na cewar za mu ɗauki wannan kamfanin gwamnati mu sayar da ita ga ko kuma mu ba da ita rance ga ƙasashen duniya. Ƙasar Nijar ta ƙi yin irin wannan. Tana ganin cewa in ta irin wannan abin zai zama mata wani wato waɗansu matsaloli a ƙasar na haɓaka tattalin arzikinta ne?
Bai, wato ƙasar Nijar dole ne ta ƙi yin wannan. Ba shi ka duba ka gani, a shi ka duba ka gani, na fi ɗaukar misali da irin da ƙasar Kamaru haka, za ka ga cewa a lokacin da aka canja mulki, wato aka ba ma shi shugaban ƙasa Paul Biya da yake yanzu nan, shi ka ga cewa kamfanoni da muke da shi ya fi guda 200 ko 250 haka, wanda suke aiki, suke ɗaukar aiki ba tare ma da suna biyan su wani kuɗi ba, amma suna rage rashin aiki a ƙasa, kuma yana rage tension a ƙasa.
Me yasa?
Shi ka ga cewa waɗannan kamfanoni shi ne laifin FMI da muke ta yaƙa a kowane lokaci, muke ce ba ma ƙaunar wanda za su zo su ce wai pays pauvre très endetté, wa ƙasa da tafi kowace ƙasa talauci.
Nijar ta baiwa kamfanoni biyu lasisin haƙo da uranium a Arlit da ke cikin jihar Agadez.
Kuma wadda tafi wato ƙasar da tafi kowace ƙasa talauci kuma da take da tulin bashi a kanta.
Lasisin Inzuwa da tsohon kamfanin Orano ke riƙe da shi an baiwa kamfanin ƙasa na Tsinko SA.
To kaga irin wannan magana ai bai yi daidai ba, domin banki da muka shina ko a nan ko a ƙasashen mu na Afirka, banki ba ta ba ma talaka bashi.
Haka kuma an sake a baiwa kamfanin Mamiko lasisin Madawaila. Mamiko za ta biya dala miliyan 10 a matsayin kuɗin farko tare da samar da kusan guraben ayyuka 1,000 ga matasan ƙasar Nijar, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana.
Shi kaga ƙasashen man da suka sa su masu talauci ba su tafiya gunsu, sai su tafi ƙasashe masu dukiya wanda an ɓoye musu cewa suna da dukiya. Wai shi a ce wai bashi ya musu yawa kuma talauci.
Yusuf Emud, shugaban ƙungiyar farar hula ne ta M62 reshen Agadez, ya bayyana hakan a matsayin abin farin ciki.
Ba ba ma talaka bashi shina. Bai yiwuwa ba a ba ma talaka bashi.
Abin farin ciki ne saboda ganin cewa yau babban burinmu shine arzikin da Allah ya ba mu ya kasance kamfanoni na ƙasa su ne ke fiddo su, kamfanoni waɗanda gwamnati ne ke jagorancin su ko kuma al'ummar Nijar su ne suke da hannun jari a ciki, ya kasance waɗannan kamfanoni
Waɗannan aikin FMI ne. In sun so maka kamfanin nan ba ta da wani amfani yanzu. Ka duba ka ga yadda suke tsara kamfanya. In aka baka kamfanya aka ce maka to shikenan za mu baka kamfanyan fitar da filawa. A kowane lokaci kaga shi a baka ɗan bashin kuɗi ka gina kamfanyan fitar da filawa, a shekuna a baka ɗan kuɗi kana sayan alkama kenan ko alkama kana
Alkama, eh.
su ne ke hako arzikinmu, yadda arzikin duka zai kasancewa a ƙasar tamu ta Nijar ba tare da wata ƙasa ta zo ta kwashi kaso mafi yawa ta bar mu da abin da bai taka kara ya karya ba.
yin filawa da shi. Lokacin da suke ƙirga buhun filawa, suna ƙirga buhun filawa 10,000 kake fitarwa, in suna so su karya ka shi su rage maka kuɗin sayan alkama. Sai su soma ce buhun filawa yanzu dubu biyar kake fitarwa, buhu uku kake fitarwa. Ran da za a ce baka fitar da buhun filawa shi a ce maka kamfanyan ka bata da wani amfani, a kama ka bashin da ake bin ka gidajen ka duk a sayar, a yi wane ne wane ne, shikenan wani ya zo kawai a ɗauki ɗan kuɗi a bashi shikenan sai alkama ya dosa fitar da filawa.
Kuma bayan wannan kamfani na Sinko, har shi kamfani na Madawaila wato Mamiko shi ma ya samu wani permi wanda ya dawo ga hannun gwamnati, wanda da waɗansu ne ke da shi.
Kaga irin wannan tsarin duk zalunci ne a ciki.
Kun san idan wa'adi ya yi ba ku yi aiki da farmin da gare ku ba, abin shi na dawowa ga hannun ƙasa, mallakin ƙasa.
Ya za a yi kamfani da ka sayi kuɗi ka kafa filin ma kaɗai kuɗi ne, ƙarafun da ka kafa wannan kamfani duk banza
To wannan kamfanin ƙasa Na Madawale shi ma ya samu permis wanda a nan matasa da dama za su samu aiki, tunda ana zance har wurin mutum fiye da 1000 kenan. Muna cewa lalle wannan babban abun alfahari ne, musamman idan aka yi la'akari a cikin wagga tahiyar da ake, duk wani aikin da ɗan kasa ya iya, to ba za a kiro wani daga waje ya yi shi ba. Idan kun ga wani ya zo daga waje ya yi aiki, to sai in a kasa babu wanda ya iya wannan aiki. Haka su 'yan kwangilanmu da duka sociétés da gare mu masu yin sous-traitance, duk aikin da suke iya yi, idan akwai shi su za a ba kan a kai a nemo wadansu a waje. Kenan muna iya cewa alheri ne zai samuwa sosai.
An dai shafe shekaru da dama kamfanin ƙasar Faransa na Orano na fitar da arzikin uranium a yankin Arlit da ke jihar ta Agadez, amma kawo yanzu ba a ga canji ga al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki ba. Dalilin da yasa wasu 'yan farar hular suka bayyana cewa ya kamata kamfanonin biyu da aka ba wa lasisin.
Yanzu kuma za mu koma ta ɓangaren yadda ƙasar Nijar ɗin matasa suka fito domin yin aikin gayya na haɗa hannu ko kuma ƙarfi da ƙarfe wajen gyara magudanan ruwa waɗanda suke addaban ƙasar, musamman a cikin wannan damuna da yake ciki. Kuma yin hakan yana kawo ko kuma zubar ruwan yana kawo musu tsaiko wajen rushewar gidaje da kuma asarar rayuka har ma da dabbobinsu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto akan wannan aiki na gayya da matasa suka fito ka'in da na'in suna gudanar da ayyukansu na gayya. Bismillah.
Da manufar kare ambaliyar ruwa ne a cikin unguwanni, hukumomi a Agadez suka yunkura na kwashe gadoji a daidai lokacin da ake samun sabkar ruwan sama a wannan lokaci. Toshewar magudanan ruwa a kan hanyoyi na daga cikin musabbabin samun ambaliyar ruwa a cikin birane. Ko baya ga ambaliyar ruwa, gyaran gadojin zai taimaka wajen tsafta da kuma kare lafiyar jama'a kan masassarar cizon sauro, wato fali, da ke yaɗuwa a lokacin damuna. Irin wannan aiki dai zai ci gaba a cikin unguwanni daban-daban na birnin. Magajin garin Agadez tare da tawagar da take rufa masa baya sun kai ziyarar gani da ido kan yadda ake tafiyar da aikin. Jama'ar da ake yin wannan aiki a cikin unguwanninsu na yabawa kan yadda ake yin aikin tare da jinjinawa hukumomi a ƙoƙarinsu na kare talakawansu daga faɗawa cikin ambaliyar ruwa da kariyar cututtuka a lokacin damuna tare da tsabtace hanyoyi. Kusan a duk shekara hukumomi na yunƙura don kwashe gadoji da tsabtace hanyoyi don kare al'umma daga ambaliyar ruwa da kuma yaɗuwar cututtuka na lokacin damuna. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.
To, madalla, mun ga yadda matasa suke ƙoƙari na ganin cewar za su taimaka wa gwamnati wajen buɗe hanyoyin ruwa, magudanan ruwa, anda ya kamata a ce dama kowa wanda ke son ƙasarsa ya yi. Ya kake ganin wannan hoɓɓasan da matasan ƙasar Nijar suke yi?
Cikin unguwanni, hukumomi a Agadez suka yunkura na kwashe gadoji a daidai lokacin da ake samun sabkar ruwan sama.
Wannan yana nuna ƙauna da matasa suke da shi da gwamnatin da suke da shi yanzu nan. Wato yana da bambanci da abin da ake gaya ma mutane cewa gwamnatin nan ba a son su, su ba komai ba ne, suna da fitina, suna wane ne wane ne. To kaga in ka ga matasa suna irin abu haka, su kwashe su buɗe hanyar ruwa saboda ambaliyan da ruwa yake yi yana rurrushe gurare da yawa da yawa. Shi ka ga suna da irin baburu mai ƙafa uku nan da alama cewa ƙananan hukumomi ne suke saya musu irin waɗannan, suna taimaka musu, suna taimaka musu haɗa kai da su, ko kuwa waɗansu 'yan aikin gwamnati za su haɗa kai su zo su taimaka ɓangare ɓangare su na Nijar akan yin wannan.
Suna su ma suna bin suna haɗa kai da su ko?
Wannan yana nuna cewa to ita gwamnatin Nijar tana haɗa kai da matasa, tana haɗa kai da talakoki, saboda duk a taru a haɗa hannu, a haɗa ƙarfe da ƙarfe, wato a haɗa hannu a yi aiki saboda Nijar ta ci gaba. Wannan yana da cikin nuna cewa lallai kuwa al'umman Tchiani dai suna tare da shi kuma suna nuna cewa za su taimaka mishi cikin aikin da yake yi ba tare da tambayi wani abu ba.
Lokaci. Toshewar magudanan ruwa a kan hanyoyi na daga cikin musabbabin samun ambaliyar ruwa a cikin birane.
Ƙarfin su ma kaɗai ya isa su taimaka mishi.
Ko baya ga ambaliyar ruwa, gyaran gadojin zai taimaka wajen tsafta da kuma kare lafiyar jama'a kan masassarar cizon sauro, wato fali, da ke
To kaga wannan shi ne abin yabo, abu mai kyau ne a ƙasa. In kana shugaban ƙasa kuma kana ganin irin al'amari haka yana yiwuwa.
To, yanzu kuma za mu tsallaka can ƙasar Burkina Faso anda za mu je mu ga yadda shugaban ƙasar na Burkina Faso Ibrahim Traore yake ƙoƙari matuƙa gaya na yadda 'yan ƙasa suke masa lale marhaba, kuma shi ma ya taɓuka abin ku zo mu gani wajen buɗe ko kafa kamfanika da kiran ƙasashen ƙetare da su zo su haɗa hannu da hannu su kawo hannun jari domin su zuba a ƙasan saboda matasan ƙasar su samu aikin yi.
yaɗuwa a lokacin damuna. Irin wannan aiki dai zai ci gaba a cikin unguwanni daban-daban na birnin. Magajin garin Agadez.
Amma Traore yana samun tirjiya a wajen gwamnatoci kamar irin su Faransa da sauransu, waɗanda suke wanda ba sa buƙatar irin waɗannan ayyuka, ko da yake shi ya ɗauko hali ne irin Thomas Sankara, wanda ana ganin kamar ya koma yaransa ne ko gashi nan dai a tafiyansa daban ne da sauran shugabannin ƙasashe na ƙasar Burkina Faso. Sannan ya yi kira kwanan nan da cewar 'yan ƙasar da suke zuwa karatun koyon musulunci ko kuma karatun musulunci a ƙasashen kamar su Saudiya, cewa baya buƙatar su dawo masa ƙasa in ba su koyo ayyuka irin na injiniya ko kuma aikin likitanci ko karantarwa ko dai wani abin da zai kari 'yan ƙasa ba. A ganin ka, Ibrahim Traore, wannan kiran da yake yi, ko kwanakin baya ma ƙasar Saudiya ta ce za ta gina masa masallatai, ce baya buƙatar masallatai, yana buƙatar kamfanika ne da kuma makarantu da sauransu wanda za a horar da 'yan ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Burkina Faso. Ya kake ganin wannan abin da yake yi din? Shin ya dace a shugabannin Afirka su dinga haka ko kuma bai dace ba?
Wannan shine daidai shugabannin Afirka su dosa irin wannan al'amarin. Mu ma a nan Bakan Damiya muna daga cikin waɗanda suke yakan wannan al'amarin. Amma wannan al'amari ya kasance ne wato mu muke yarda. A kowane lokaci in dai mutum je kawo kuɗin shi ce ne zo zai muku taimako, shi je faɗi irin taimakon da je muku.
Ba ku za ku Tunda kuɗinsa ne.
Ba ku da wani ƙarfi. Tunda kuɗin shi ne. In kuka ƙi abin da je yi, shi tafi abin shi da kuɗin shi. Larabawa suna zuwa da kuɗi su ce su masallaci za su kafa. Ku yi ta kukan cewa ba ku da likita, ba ku da asibiti, ba ku da ruwan sha, ba maganan su ba ne.
ba ku da asibiti,
Sai ka ji an ce maka wani mai kuɗin Balarabe ne, uwan shi ta mutu, ya ce je ya gina mata masallaci. Ai, ba shayarwa ma yana ba da lada ko? Yawwa, yin asibiti ma yana ba da lada. Ba kawo magunguna na aiki yana ba da lada.
Engineering.
Yin makarantu na fitar da su injiniya da wane da wane ne duk yana. To me yasa? Domin me? Domin mun shagala akan roƙo da bara a bayan mutane ko yaushe. Muna jira wai sai an zo an taimaka mu ne. Na bayan Ibrahim Traore ce bai son masallaci. Masallaci sun yawa. Ka ƙirga kusa da mu aka ga masallatai nawa ne. A nan ma za a samu malaman ɗin ma masu sallah masallatai ɗin, saboda ɗumbin yawan masallatai. Ba makarantu ma masu fitar da malaman ɗin, babu su. Ba makarantu masu fitar da malaman ɗin, babu su. Kuma bayan haka ba zai yiwu ba a ce maka tuntulin mutane ko lokacin Annabi ai ba ka komawa ka ga kowa ya yana bacci a masallaci. Ai ko lokacin Annabi ya zo irin lokacin abin da ya ce me kake a ne cewa yau je ka nemi aikin da za ka yi, ko ka je kasuwa, ko ka je ka yi noma, ka abin nan. Ai ba za a zauna kawai a zo a taru a je masallaci a yi bacci, a je masallaci a yi sallah. Kowa shi ga daga gari ya mishi ƙarfi shikenan shi ya zama ladan, ya zama mai sharan masallaci, ya zama wane ne. Domin masallaci wanda ya zo kafa masallacin bai ba su damar yi wani aiki ba. Kuma kuɗin shi ne. Shi ya zo, wato gara mu fice wannan matsayin, mu fice matsayin roƙo, mu fice matsayin, saka ga mutane wai suna tafiya, wai na zan je nemi ɗan hulɗa da Larabawa saboda Idi a wane da layya za su kawo mini shanu in yanka ni mai shi ma dosa takama yana ba ku ɗan rabin kilo nama a shekara.
A shekara.
A shekara. Shi kace mutane ba su cin nama. Duk waɗannan ba taimako ba ne. Wai mu ba ɗaukar shi kuma cikin matsayin taimako. Kafa masallaci ma kuma duk ba wani taimako ba da zai taimaka muna a Afirka nan. Matsalolin Afirka na da yawa a gaskiya. Kuma kuɗaɗen da kuke kawo wannan, ku kafa muna makarantu, ku kafa muna masana'antu, ku kafa muna asibiti, Ku kafa muna kamfanuka.
ku kafa mana kamfanuka.
Je za ku samu lada ba?
Za a samu lada. Duk wanda ya ci, ko musulmi ne ko zai samu lada.
duk wanda ya ci, ko wane ne, Zai samu lada. Me yasa dole ne ku she masallaci za ku kafa muna? Kaga wanda ya zo wanshi ne ta mutu, zai zo ya kafa garin su masallaci. Wai zai zo kafa muna masallaci. A Balarabe ne da ko wani masallaci da aka yi da 'ya'yan basa suka ce su za su zama liman. Wani ya ce, "Kun yi sa'a ma ban iya karanta Fatiha ba. Da ba yanda za ku ɗauko wani liman ku zo ku sa." Ko da yake masallatan zamani yanzu, ka je ko Kantin Kwari na Kano, ka je babban masallaci duk kewayen shakan nan fatirai ne. Fatirai ne suke ba da kuɗi yana ciyar da masallaci. Amma ka kai masallaci tsuguru kawai, ka ɗauki mutum ɗan mutane ka sa shi wai liman, shi ma ya tashi ya je karatu ba. Amma an samu yara suka je suka yi karatu kuma suka koyo sana'a suka zo da shi. Daga cikin yara da kuke gani wanda muka yi magana a kansu da suka je League Islamic na Abuja, kamar Isa Gure. Kaga karatu ya je yi, amma ya koyo kwamfuta, ya koyi informatics.
Ya koyi lissafi, ya koyi wane ne. In ya zo nan Arab contractor na haka suke da suke neman shi ke aiki. A kowane lokacin aka zo ƙwallon kafan nan, Coupe d'Afrique, haka aka ɗauke shi aiki. Akan cewa je traduction, kuma ya iya kwamfuta, ya iya wane ne wane. To kaga dole ne yadda yake faɗa da akwai duk waɗannan sana'a za ka iya koya. Kana karatu kuma kana koyon wannan al'amari ne. In dai a cikin yarjejeniyar su zo su yi da Larabawa da za su zo da kuɗi, ko za su zo su tsaya ku yi takarar karatu Alkur'ani, shikenan. A ɗauke ku, a ɗauke ku shikenan, ka ƙware a karatu, akwai shi za mu ɗauke ku mu sa ku kuma a wani makaranta ka koyi fiqhu da wane ne wane. Oh, in dai ka iya Qur'ani da shikenan, a ja sa ka mana likita ko wani engineer, ka fito wani engineer, ka yi shekara 5 kana Ko 7 ka fito.
ko 7.
To dai ba zai hana ka yin sallah ba, ba zai hana ka karantar da yara ba, ba zai hana ka yin wa'azi gari gari ba, dai kana aikin ka. To kaga wato siyasan shi nan na Abaka nan wallahi yayi daidai. Wato yanzu mu fita daga matsayin maroƙa, mu zo matsayin ƙasashe masu zaman kansu, ƙasashe masu dukiyarsu a ƙasansu, ƙasashe masu ƙaunan addini, masu dogaro kuma da kansu, masu ƙaunan addininsu.
masu dogaro kuma da kansu,
Ba su taimako kafa masallaci ba a gaskiya. Yin masallaci ma bai fi ƙasashen mu ba gaskiya. Kafa masallatai bai fi ƙasashen mu ba, bai fi ƙarfin ƙasashen mu.
Amma an samu waɗansu malaman addinin Musulunci a wasu ƙasashe kamar su Najeriya da sauransu da suke ta yi masa tofin Allah tsine cewan yana yaƙi Musulunci, yaƙi kaza. Kaga cewan
A gaskiya wannan bai yi ba sam, bai daga cikin ƙin Musulunci.
A gaskiya wato
wannan shine rashin wayewa, shine kasancewa a baya kamar koyaushe lokaci kana nan kana baya, kullum kuna baya. Nashi nan shine wayewa ai sosai sosai. Mutum ya ce to in kuka yi ta kafa masallaci a ƙarshe ba malamai, ka duba ka ga da ake yaƙi, wani sa'in ai ta neman ma liman da za sa.
Ko kwanan nan ma
ka je ka tsaya bayan wani liman ka ji karatun da yake yi ba kai ba gindi. Bai karatu kuma ba wanda zai iya yin wannan limanci. A je can wani jeji ka ga ka maka foto wa ana so ka taimaka a kafa masallaci a jeji. Da asibiti aka kafa a can da sunan Musulunci. Ka duba ka ga shauran nan
yadda makwabtanmu
na addinin suke da shi a ko ta ina, saka ga su ne na kallo ma reportage, na ganin reportage hôpital catholique a Briqueterie na saman shafi duk wani hospital, kuma yawancin su duk masu zuwa musulmai ne, ba su da wani wajen zuwa. Kuma da kurwan ɗin da Bible ake musu aiki.
Eh, sai an yi addu'a ma da safe.
Da yi addu'a da safe.
Kafin a buɗe wannan likita,
Kafin a buɗe wannan asibiti. Sai ku zo ku zazzauna, shi a ku zo ku zaune ma, ba za su iya tashi su tashi, shi an yi addu'a. Tukuna ku shiga a soma muku ba. To kaga me yasa ba za mu yi namu ba? Me yasa ba za mu yi namu ba? Wannan ba ƙiyayyen Musulunci ba ne, wannan ƙaunan Musulunci ne.
Da kuma ci gaban addinin
Da ci gaban kuma addinin Musulunci. Makarantu, masana'u, shi ne zai ƙara ba masana'antu, shi zai ƙara ba ma al'umman musulmai ƙarfi. Suna da abin yi, suna da kuɗi, suna da kamfanyansu da za su faɗa a ji. Za ka samu directeur musulmi ne. Dole ne in ka zo musulmi kana da wani abin da ka iya, kai za a fara ɗauka.
Kuma ba hana
kuma kowa zai iya zuwa yi aiki.
Ko musulmi ko ba
musulmi ba. Ko wannan ma zai saka waɗansu su musulunta. Su musulunta. In suka ga irin adalcin da Musulunci ta ce ka yi ma 'yan aiki, in suka ga irin adalcin da ake musu a irin wannan kamfani, za su musulunta. Me burin Musulunci? Duk duniyar nan a musulunta.
A tallata ta.
Eh, duk duniyar nan a musulunta.
Ta kowane hali kuma.
Ta kowane hali. Ta gina da kuma masu tsoron masallatai. Daga annan ma wanda Eh, tsoron masallaci ma suke ji.
A gaskiya ne. Domin an birkita Daban na wajen tashi
suna gani wata abu ne daban. ko gaban ba su abi. In dai Musulunci suka kafa asibiti, ba su lafiya ba za su je ba.
Da kyau kuwa.
Za ka je ba.
Mu duka ba can muke zuwa wajen makwabtan namu.
Kai na musulman za su zo. Su ma wanda ba musulman ba za su zo.
Za a zo mana.
Kuma su ga yadda ake bayar da magani, shi kan su zo mu ce Musulunci ne haka yake ne? Abu mu taɓa shi ne haka yake ba. Haka haka shi.
Amma an riga an tsoro, an birkita mutane.
An birkita mutane, masallaci a zage, bujaje, duk liman ɗaya ake sawa.
ku mutane Ana ta ƙera 'yan ta'adda kawai.
'Yan ta'adda kawai shi kenan. Ka ce wai masallaci kawai kake so. Ya je ya yi wa, wani ranar nake gani ko reportage ko da kai ka sa profil ka da wani masallaci, wani ya je yana tallan Tinubu a masallaci, aka fatattake shi da sanda, aka dinga dukansa. To ka gani. Ina ruwan shi? Inda ce Tinubu ya tura kuɗi da sunan Musulunci, an yi ma'aikatu wane ne wane ne. Inda na yake gare ka gaya mishi mana ka yi tallan Tinubu ka, ina ruwan shi? Ina ruwan shi?
To yanzu wani shawara za ka ba wa shugabannin ƙasashe na Musamman waɗanda ake ganin cewa ba kamar musulmai ne, malamai da suke ta zage-zage da sauransu, wani shawara za ka ba su cewa irin hoɓɓasa ko kuma gudunmawa da shi Ibrahim Traore yake yi, da kuma cewar duk wanda bai koyo aikin yi ba kada da masa ƙasa ya san an da zai yi?
A to, ba gaskiyan shi ba. Farko tukun abin da ya yi daga zuwan shi tukun, abin da ya samu, ya samu kwamfanya na yin taki da abincin dabbobi. Kuma kamfani ɗin na Turawa ne. Ya fara kwacewa tukun ya zama da na gwamnati, kuma ya rage kuɗin takin ɗin. Domin da kayan su ake yi.
Da kayan ƙasar
Da kayan ƙasan ake yi. Ya rage kuɗin takin ɗin. Ya ƙara 'yan aiki. Ko da mai ɗaukar jaka 120 aka ɗan raba a ce ku zama ku biyu, wannan na ɗaukar 60, wannan na ɗaukar 60. Kafin dai ta bunƙasa.
Da an samu
To kaga ga mutane shi za koma zama mutane 40. Ina an zo kun koyo aikin asibiti, kun zo an kafa muku asibiti a matsayin ku na mata, ko mata ma musulmai ko yaran musulmai, a matsayin ku na asibiti. Ranar muke talla wata 'ya'ya da ta samu doctorat A pharmacy.
A pharmacy. Wajen sai da magani.
To wajen sai da magani. Ina da ce muna da gwanfanyan mu, muna babban dabta da kuma da ko a can ba ta je ta yi aiki ba. Ba ta je ta yi aiki ba can. To kaga duk irin waɗannan ga yaran mata samu da yawa, haka suke tafiya. To kaga bayan da za a yi a ce waɗansu sun taso, kai dai a cikin mu musulman ne da ko dai a kowane lokaci ka kawo wani abu da zai taimaka da bai daidai da nasu tunanin ba, sai zama kamar wato kana daga cikin makiyan musulunci, kuma za su kasance masu zagin ka a kowane lokaci za su kasance, amma su dosa tunani, su dosa kallon abin ɗin da ido, da kuma suna jin shi da kunne na basira. Su dosa tunani. Yin wannan wallahi ya fi ma musulunci, ya fi muna ma mu al'umma musulmai duk ya fi muna amfani. In yaro ya tafi kuma ba wai ba zai iya yiwuwa ba ne. Babu, ba wai ba zai yiwu yaro tafi karatu, a yana karatun shi ana koya mishi wani abin ko ya ƙare karatu a sashi a koyan asibiti, a sashi a koyan engineer, technology, ga communication, ga wani wa duk da akwai, a sa su a ciki su dawo su yi abin da mun gane da suka dawo da communication ɗin da komai da komai, kaga babu laifi a ciki. A gaskiya masu yin zage-zagen nan ka ce musu sake bincike, su sake bincike su ga abin da Ibrahim Traore ya yi, wala ba yaƙi da musulunci yake ba.
Wane yabo za ka yi wa wayannan shugabannin ƙasashen na yammacin Sahara, wato Nijar da Ibrahim Traore?
A gaskiya za a yaba musu irin al'amuran da suke yi, ko da ke dai a yanzu haka dai akwai abubuwa da yawa da ya shaura, ko da yake babu laifi shekaru 3 kenan kawai suka soma AES na, wato yana ɗan ci gaba dai a kowane lokaci. Abin yabo ne yadda shi wannan ya soma bunƙasa da wutar lantarki, wato su ma su Ibrahim Traore, su Assimi Goita, a fara da su wutar lantarki, a fara da tuna cewa za a yi kamfanoni masu kan a zauna kullum wai sai dai an haƙo zinari an yi wane ne wane ne. Wutar lantarki da kamfanoni da duk zai fi musu amfani a kowane lokaci, da kuma yin manya-manyan hanyoyi da ya taimaka ma abin nan, wato su dukan nan da abin yabo ne, ko da yake abin yana da wuya. Sai ka ga tulin abin da suka yi, in ka duba ka ga, sai ka ga kamar sun yi shekaru 10, a shekaru 3 ne kawai. 2023 suka soma wannan al'amari su, yau kuma muna 2026. To kaga shekaru 3 dai, wato ka auna abin da suka yi, za ka ga cewa lallai kuwa sun yi ƙoƙari, haɗin gwiwar da suke da shi sun yi ƙoƙari, ko da yake sun kasa shi étape étape. Wannan abin yabo ne ƙwarai da gaske. Abin da muke kwaɗayin mu ma mu ga yawancin Afirka ɗin kaf an kasance da irin waɗannan mutane masu irin waɗannan tunani, masu neman cewa matasa su zauna ƙasashensu kuma su ci dukiyar da ƙasashensu suke da shi, kuma musulmai ma irin da yake faɗan nan, kar a zo kowane lokaci don mutum a zo da kuɗin shi sai gaya muku abin da zai yi kuma ku yarda. In ba zai yi ma abin da mai kyau, abin da zai taimake ku, bai tafi da kuɗin shi.
To madalla.
Sai cire mu ma daga matsayin masu bara da roƙo.
To madalla Alhaji Nasha, mun gode, Allah saka alkhairi. Masu kallon sauraron mun gode da ku zuwa da kuna kallon wannan shiri mai albarka, a shirin Afirka mu a yau, wanda ni Muhammad Garba nake jagoranta. Sannan nan mai godiya ta musamman ga injiniyoyin da suka saka wannan shiri ya zo gare ku, musamman a Mr. Sesh da kuma Mr. Leo da Abdurrahman Mama Awal Garba da sauran dai ma'aikatan. Muna muku fata alkhairi. Da ita jama'a muna mata fata alkhairi Fatima Hassan. Ni Muhammad Garba na kun shirin nake da kuma zama lafiya, sai kuma gobe insha Allah za ku sake sauraron mu a cikin wani sabon shirin na faɗakarwar ko fagen addinin musulunci, wanda wancan gidan talabijin na musamman ya ware domin a faɗakar da ku irin abubuwan da ya cancanta a cikin addini. Da wannan ke ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Min yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin